أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faka rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata 7 ga watan 11 watan Zulqa'da, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda yau din ita ce ranar 7 ga watan 6 shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya hada fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School Kuse Zonko a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na As-Salatun al-Mubashshiruna fil Janna, rubutawar dattijon malami Dr. Mustapha Murad hafizahullah. Idan 'yan uwa ba mance ba, a satin baya mun fara karatu akan tarihin wannan babban sahabi Abdurrahman ibn Auf. Allah ya kara masa yadda. Mun ji cewa shine ɗaya daga cikin waɗanda suka shiga gaba suna ba da sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi yayi sallah a bayansa, Abdurrahman dan Auf. Amma ake mai take da Imamun Nabi sallallahu alaihi wasallam, wato limamin manzon Allah. To bayan wannan mun ji cewa mutum ne daga cikin mutane masu zuciya, ba shi ma zaune ba ne. Ya samu kansa a yanayin da ya samu kansa, amma ya tashi tsaye wajen ganin ya inganta rayuwarsa, ya inganta al'amarin addininsa. To mun tsaya ne jihadin da ya yi da rayuwarsa. Muka ji cewa wajen kare manzo sallallahu alaihi wasallam an ji masa ciwo da ya kai 20 da wani abu, wata riwaya 29, 27. Saboda girman ciwon da aka ji mai a wajen kare manzon Allah, sai da ya kai idan an tura hannu a ramin ciwo yana shige ba. To kaji, sannan aka zuban masa da haƙora, ya koma ainihin wato wanda ake cewa wani ko wanda yake mai gibi. Wa ammal jihadu bil mali, nan za mu tashi ko? Ah, shafi na 72. 72, abin da ba ku da shi shine pencil ɗin nan, abun alama. Wa ammal jihadu bil mali fa mi'atu mawqifin wa mawqif. Idan ka koma irin gudunmuwar da ya bayar ga wannan addini na Annabi Muhammad, irin tallafin da ya ba manzon Allah na dukiya, to za ka samu bagire bayan bagire sama da guda 100, shine a ce 101, ana ganewa ko? Yawa, sama da guda 100. Wanda wannan ɓangare na abin da ya shafi dukiya, dai kamar da muka sani, baiwa addini dukiya zaɓi ne na Allah. Idan Allah ya zaɓi bawa, baya ganin wahala ya ɗauki dukiya ya ba addini. Idan Allah bai zaɓi mutum ba, sai a yi ta kururuwa ka ji shiru, baya iya taɓuka komi. Fa min zalika, to bari a dan ba mu misali daga ciki, annahu tasaddaqa ala ahdi rasulillah.
Sallallahu alaihi wa sallama bi shatari malihi 4000. Wata rana da aka nemi taimako a zamanin manzon Allah, Abdurrahman Dawo ya tsaga dukiyarsa gida biyu, ya ɗauki rabi ya anta yawa jini. Kai malam, Allah ya taimaki manzonsa, Allah ya taimaki manzon Allah, Allah ya taimaki manzon Allah da mazaji. Ya iya tsaga dukiyarsa gida biyu, ya anta yawa addini rabi nan take. Bayan yayi wannan namijin ƙoƙari, thumma tasaddaqa bi 40,000. Sannan ya ɗauki 40,000 yayi sadaka. Wasu malamai suka ce fidda 40,000, wasu suka ce dinari 40,000. To ko dai wani ɓangare ne wannan namijin ƙoƙari. A yau wanda ya ɗauka 40,000 ma na naira ya ba addini, ai ya ba masa. Ana ganewa, yayi ƙoƙari. Thumma tasaddaqa bi 40,000 dinar. To fa kana taimakon addini, Allah na buɗe zuciyarka. Allah ya ƙara buɗe zuciyarsa, ya ba da dinari 40,000. Ana ganewa? Dinari dubu na 40,000 dinar, dinari 40,000. Kila ba za mu gane wannan ba sai mun dan duba shi. Kace naira 120,000 to 40,000, 120,000 to 40,000. Kaga wannan ai dan wani abin ce fa ne. Eh, miliyan naira 120,000 sau 40,000. Kun gane magana? Sau 40,000. Ko ka ce 40,000 so 120,000. Miliyan 4, biliyan 4, biliyan 4. Malam, duk wani aiki da za mu yi wa musulunci a yau ba za mu kai sahabbai ba. Annabi yayi gaskiya, ya ce law anfaqa ahadukum mithla jabalin mithla Uhud zahaban ma balaga mudda ahadi wala nasifahu. Ko da ɗayan ku zai ba da dukiya girman dutsen Uhudu, to baya kai matsayin mudu ɗaya da ɗayan su ya bayar, kai ko rabi ba zai kai ba. Shi yasa gaba da sahabbai akwai hadari. Mafi yawan waɗanda ake sa suna gaba da sahabbai a yau, wallahi jahilci, ana amfani da jahilci da kuma rashin tarbiyya. Amma in ba haka ba, malam, ko yau mutum ya ba addini wannan, to addinin zai matsa daga nan ya zo nan gurin. Ana ganewa? Yau a ware naira biliyan 4 a yi project na musulunci na biliyan 4, kai malam, za mu matsa mu kai nan. Ina ji shekara da shekaru nan mun sha muna neman ƴan kuɗin da ba su wuce 200,000 ba, ai ta yama da kai, ko ba haka ba? 200,000, 300, ai ta yama da kai. To kaji, idan mun ce fa za mu gina markazin da muke so mu gina, wanda aka yi wani zane-zane hada gidan sama da waye, ina ga gaba ɗaya ko miliyan nawa ne, dan abin dan kaɗan ne da gidan saman da komi. Naira biliyan 4. Abdurrahman dan Auf, sahabin manzon Allah, ya iya yage naira dinari 40,000 ya bayar. Bai tsaya nan ba, thumma hamala ala 500 farasin fi sabilillahi ta'ala. Ya sake dorawa dawaki guda 500, haka yayi, dawaki 500 ya dora musu sirri ya ba da su saboda Allah. Kamar yanzu ka ce ka siyo motocin yaki guda 500 ka ba gwamnati a taimaka a faɗa da ta'adda. Ka ina ga ai za a faɗe ka. Wanda ya ƙoƙari fa yanzu shine wanda zai ba da motoci guda 50 ko guda 100 ya ba gwamnati, shi ma ya kancin kamfaninsa yana talla. Shi ko ku gane ba, shi ma sai ya kancin kamfaninsa, bai komawa ya ba da su ƙarƙashin ƙasa saboda Allah.
Don a kare jinin mutane yana da wahala. Ya koma ƙarƙashin ƙasa ya bayar, baya buƙata a yi tallar kamfaninsa, baya buƙata a bashi kwangila, bai buƙata a ɗaga mai kafa wajen tax, baya buƙata komi, yayi ne domin Allah. Wannan yana da wahala. Eh, akwai wahala. Dawaki 500. Sannan thumma hamala ala 1500 rahilatin fi sabilillah. Haka nan raƙuma 1500 rahila, raƙumi taguwa 1500. Nan ne za a ɗauki kayan tanki tanki na sojoji, abincin sojoji, ruwan da za su sha, duk abin da za a ɗauka ya ba da inda za a ɗauka. Abdurrahman Na'u to kaji. Kuma kada ku manta wannan bawan Allah ɗan dako ne. Shi ko ba ku gane ba, ɗan dako cewa aka yi an raba gida, na raba gida na biyu na baka rabi. Mata na ka zaɓo wanda kake so in sake ta ka aura, komi kaza zan baka. Gaba ɗaya ce ba na so, a nuna man kasuwa. Ya shiga kasuwan nan ba tare da jarin ko titi ba. Haka yake miƙa wuyansa a jibga masa kaya a matsayinsa na dandako. Yana dakon amma yana da hadafi, yana da manufa, dako yake yi amma yana da manufa. Duk mutumin da zai samu ₦5,000 ya sa ta gaba ya cinye, malam wata rana sai an ji shi yana roƙo. Ana ganewa? Dole mutum ya san yadda zai yi ya tsara wa kansa aje wani abu don gobe. Sannan ya za a yi in tashi daga sana'a kaza wata rana in kai sana'a kaza. Me manufarka a rayuwa? Yau an waye gari Bahaushe, Bahaushe, Bahaushe bawan Allah. Idan Bahaushe yana gyara takalmi yana shusha yana, to fa so yake mutu akai. Idan yana dako tunaninsa ya mutu akai. Idan yana ɗaukar ruwa so yake mutu akai. Mafi yawan Hausawa haka muke. Ba mu tunanin mu canja. Waɗanda suke da hadafin ci gaba su ne waɗanda ba su samu irin wannan karatun ba, ba su samu irin wannan tarbiyyar ba, ba sai na kira sunansu ba. Amma da sun zo garin nan zaka ga mutum yana ya karamar sana'a, gobe kafin ka ankara ya kama shago, kafin ka ankara ya fara zuwa ƙasar waje, wata ran sai ka je yana zuwa China yana siyo kaya, saboda yana da manufa. Amma Bahaushe ba abin da ya saba yi shi yake. Kai idan mutum ya zo Abuja yana wulbaro, maimakon ya samu wanda ya iya aikin tile ya koya masa sana'a, haka zai shekara 20 yana wulbaro, haka zai shekara 20 yana shushana, haka zai shekara 20 yana abin da yake yi. Bai iya zuwa wajen electrician ya koya mai sana'a ba, bai iya zuwa wajen mai gini ya koya masa sana'a ba. Waɗancan mutanen yanzu mutum zai zo gari ya liƙe wa mai fenti, suna zuwa suna fenti, wata rana sai ga ya zama oga. Duk da yake Bahaushe idan ka ɗauko shi kuna aiki tare, samalan sai dai a yi oga biyu. Ka buɗe shago ka aje Bahaushe, ƙarshe oga biyu za yi, kai oga shi oga. Ka ce eh ya ce a'a. Sai malam wannan al'umma tamu addinin nan dai bai mana amfani ba, domin tarbiyyar shi ba mu amfana da ita ba. Ka ji dai wannan bawan Allah, kila idan ni ne aka ce a raba mata biyu, in zaɓi wadda ta fi ce mu shiga gida mu je in duba. Ke ko ba haka ba, tunda an ban dama mu shiga in duba. Shago na ina kake so in yanka in baka? Ke eh to bari in duba inda zai fi kasuwa, me fuska biyu. Jari na na raba biyu na baka rabi. Ki to bani bani. Amma duka ya ce barakallahu laka fi ahlika wa mali. Nuna man hanyar kasuwa, kai ni inda zan samu, koya man yadda ake yi. Sai wannan akwai abin ɗaukar darasi a ciki, musamman gare mu Hausa Fulani. Ana ganewa, wasu ma su baka mamaki, nakan yawan yi wannan magana. Mutum ka gan shi a unguwa bai da sana'a, wai shi dan siyasa ne. Me sana'a kai ce ni dan siyasa ne. Ko kuma ya ce maka shi agent ne. Haka mutanen mu muke yi. Kuma abin nan ba kullum ake samu ba.
Sai mutum idaka ma sammako, yau kwana na kaza ban sai da gida ba, koko ban ba da haya ba, a dan fito min da wani abu nan. Ai ba cewa zaka yi sana'a ka property ba, cewa zaka yi dan maula ne kai. Cewa zaka yi sana'a ka ba siyasa, maroƙi ne kai. Duk da wannan siyasar ai ka ga yadda muka mai da ko ai ko za mu daɗe muna shan wahala in dai ba mu gyara ba. In dai ba mu gyara ba za mu daɗe muna jin ciki. To kaji wa ruya annahu awsa bi 50,000 dinari fi sabilillahi ta'ala. A wata riwaya to dai duk da koyewa da yake yi an gano yayi wasiya bi 50,000 dinar, dinari 50,000 ya ba da saboda Allah. Dinari 50,000, naira 120,000 sau 50,000. To mu je haka ya ɗauka ya bayar. Shi wai wannan da yake bayarwa jari yake sawa ko saboda Allah yake? Yayi ne saboda Allah. Lahirar da ake cewa ayi tanadi domin lahira, ya yadda da abin da ake kururuwa ayi tanadi. Wa taka fi yawmin wahida wa fala haka ne. Wa taka fi yawmin wahidan wa 30 abdan. A rana ɗaya to dai ya yanta bawa bayan bawa, bawa 31. Ko da za a samu bawa a yau, idan ka koma ka ga yadda ake cinikin kuɗin bawa, magana ne na miliyoyin kuɗi. Mu ɗauka bawan nan miliyan 1 ne, bawa 31 bayar a rana ɗaya ta biya yanta su. Da yake mu lokacin mu ba bayi, ba za mu iya gane karatu ba. Wa haddatha waladuhu Talha faqala, ga ɗansa Talha zai laburta mana shi ma ɗan abin da ya sani. Yake cewa kana ahlul Madinati iyalan ala Abdurrahman ibn Auf. Mutanen garin Madina sun zama tamkar iyalai ga Abdurrahman dan Auf. Iyalai sun zama iyali gare shi, wato shi attajiri ne da mutanen gari suka zama kamar iyalansa. A matsayinsa na Alhaji yana mu'amalantar su mu'amalantar mawadaci da mabukata. Gashi zaune cikin su, bai canza gari ba, bai canza unguwa ba, yana zama inda yake. Sulukun yuqriduhum malan. Idan kai kasa mutanen gari uku, to yanki na farko yakan ba su bashi. Kaga wannan sunna tana nema ta mutu, wannan hanyar taimakon na nema ya mutu. A kirawa ne an ga cewa wane manemi ne da gaske yake yi, ce to wane mun lura cewa kasuwancinka da gaske kake yi, zo za mu baka bashi, kai ma ka riƙa fita kana siyo kaya, don a ga an tashe shi. Ka ce wata miyar sai a makwabta, waɗancan suke wannan ba mu ba, don a tashiwa ne. Akwai waɗanda ya ware yana ba su bashi don su ginu. Yana daga cikin hanyar taimako wanda Allah yake yaban masu yi, waɗanda ke iya ɗaukar dukiya su ba mutum bashi don ya ginu. Ana ganewa ne. Haka mu a yanzu da liman zai je wajen mutum neman bashi, ƙarshe sai ya ci mutuncinsa. Gobe in aka ce liman na sallama da wuya ya fito. Liman ya karɓi bashinsa sau ɗaya, a zo a sake ce masa liman na sallama da wuya ya fito. Da wuya. Ai mala Allah ne ya sauke. Wa kulukun yaqdi dainahu. Wani yankin kuma shi ke biya masu bashi. Wa thuluthun yasiluhum. Wani yankin shi ke ƙoƙarin ne yasiluhum, wato yana ƙoƙarin sada zumuncin su, yana taimaka masu. Dawa dawa ke buƙatar taimako, a san yadda za a yi a taimaka masa. Wannan karatu fihi ma fihi. Walamma azama an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ala ghazwati Tabuka, a lokacin da manzon Allah ya kulla niyya akan zai tafi yaƙin Tabuka, Wannan yaƙin Tabuka, malam, ka je ka karanta me yasa annabi ya matsa ai wannan yaƙin. Wata hanya ne abin da kuke ce ma strategy. Idan ba mu karɓe wannan garin ba, to inda muke so mu kai addini ba za mu kai shi ba. Ana gane wai sai mun karɓe garin ya zama namu, ta yadda za mu zo mu wuce ba mu da shakka cewa in mun dawo za a datse mu. Duk abin da kaga annabi yayi to wahayi. Wa ma yantiqu anil hawa. Hatta ashabahu ala al-infaqi fi sabilillah. Anan ne annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kwadaitar da sahabbansa mahimmancin taimakawa addini, mahimmancin kashewa addini dukiya, da kuma mahimmancin yadda za a daga musulunci ta hanyar bayar da dukiya. Jama'a mu gane wannan. Yanzu ka ɗauki dan ƙaramin takadiri, da yadda muka fahimci addini haka Yarbawa suka fahimci addini, to malam da ba haka ba. Mu nan to dai addinin zaka ga ya zame mana ma al'ada, mun fahimce shi, sai dai Allah ya jarabce mu da bakar ruwa. Ana gane waye duk wanda ya san makaranta a garin su ta allo aji uku, yanzu in ya koma tana na a aji uku, bata canza ba, tana na haka. Amma Yarbawa su zaka ga makarantar Islamiyya gidan sama. Ana ganewa? Gidan sama. Na muku wannan mai ƙwaro-ƙwaro ne don ku fahimta haka. Bahaushe akwai ruwa ga addini, su ku akwai taimakon addini. To amma idan bid'a ta taso sai ka ɗauka ba taɓa karatun alif ba, saboda bid'a. Amma fa akwai taimakawa addini. To kaji yanzu ka ji ƙwarya-ƙwarya ƙungiyar suka fito da ita kwanan nan, wannan ƙungiyar Nasfat ɗin nan. To dai yanzu suna cewa a Afirka ba wata ƙungiyar musulunci da take arzikinta. Kwana-kwanan nan aka fito da ita, kwanan nan a dai Afirka ba ƙungiya mai ƙarfin arzikinta. To ko ba komai muna alfahari da su tunda suna amsa sunan musulunci, kuma muna kauda kai daga kurakuransu. Abinda wannan in za a shekara 100 in ba Allah ya taimake mu ba da wuya ba haushi haka. Idan ma ya kafa wata ƙungiya to dai za ta ƙare ne a haka ba tare da ta haifar da komai ba. Na zuwa gani gurbin addini sai dai in nuna maka ce kaga wannan wurin shi aka ba mu sadaka, amma ya ce maka ga abin da muka saya da kuɗin mu yana da kama da wahala. Allah shiga da zukatan. A wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da sahabbai alal infaqi fi sabilillah, a ciyar da dukiya akan hanyar Allah. Wato malan kashe kuɗi akan siyasa ba gwaninta ba ne. Eh, haka nan kashe kuɗi a gidan buki ba gwaninta ba ne. Haka nan kashe kuɗi a wurin jin daɗin duniya ba gwaninta ba ne. Idan kana so kai gwaninta, a nuna abin da kai wa musulunci. Ana ganewa? A nuna abin da kai wa musulunci. Wannan a ce yayi gwamna, wannan a ce yayi minista, wannan a ce yayi kaza, amma ba a iya nuna santa da ya gina ta musulunci. Ai kaga yayi asara. Ana ganewa? Yayi asara. Mukamin da ya riƙa bai amfani shi ba. Bai amfani shi. To kaji bawa addini kuɗi. Yanzu ka je nan Eagle Square yake ko ne inda suke wannan taron siyasa, malam ka je ka ga yadda ake wasa da daloli. Da za a tattaro kuɗin da ake zubarwa a yau a yi addini mako guda, sai kaga musulunci ya canja ya samu cigaba. Irin kuɗin da ake batawa na zahiri da baɗini, kasa akwai na zahiri akwai na baɗini. Yanzu barnar da aka yi a wannan filin wajen yi wa filin kwalliya da kuɗin da aka kashe, kaso 80% mutanen mu ke kashe kuɗin. 80% mutane ne masu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Amma maganar da muke maka har yanzu ba mu da lafiyayyar jami'a guda ta musulunci a Najeriya, lafiyayya ba ƴan kame-kame ba, duka kame-kame ne ake. Ana ganewa ne? Yawa Asibiti wanda ke gogayya da na gwamnati guda wanda za mu nuna a ƙasar ba mu da shi. Amma fa kururuwa muke, mu muke da yawa, mu muka fi yawa, sai ba ka gane ma mu muka fi kuɗi sai idan siyasa ta tashi. Mun dai gaida aka yi wancan ko? Duk da dai gaba ɗaya labarai ne da kuma rajaman bilgaibi. Amma dai wani wanda nake ganin yana da alamun zai faɗi gaskiya, wanda yake cewa an ba shi dala 12,000. Wannan yana faɗa man ni dala 12,000. Dala 12,000 zai kai nawa? Eh? Dala 12,000. Shi kadai wannan fada shi ne. Kuma mutum ɗaya ba shi wannan banda saura. Malam ko da 5,000 ne ya ka gani? Eh? Ka dai san wannan ɗan siyasa bai iya ɗauko dala 12,000 ya ba limaminsa. Zai iya wai liman ya ɗan fita daga talauci ya sai abinci ya aje. Ka dai san kuɗi da zaka sai abinci ka aje, tunda kila matsalar shi yunwa. Ko ba haka ba? Aka shine mana. Ya iya tsige wannan ya ba liman, ko ya iya ɗaukar wannan ya ba malaman islamiyya, ko ya cire wannan ya ba da a masallaci, sai an da gaske. Sai an da gaske. Malam kashe kuɗi a siyasa mu a wajen mu ba shine gwaninta ba. Wanda yawa addini hidima ko yana da rai ko baya da rai za mu tuna shi. Wanda ya ce mu ci addini. Allah ka samu za mu yi. To dai annabi ya kira a zuwa yi sadaka. Wa kana fi tali'atil mutasaddiqina Abdurrahman ibn Auf. Wa'anda suke yan gabade gabade wajen ba da wannan sadaka Abdurrahman dan Auf. Faqad tasaddaqa bi mi'ati uqiyatin min al-dhahab. Ya ba da uqiya 200, wanda uqiya ɗaya ta kai dirhami 500. Dirhami 500 sau 200. Faqala Umar Ibn al-Khattab ila Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Nan fa Umar ya sha mamaki irin wannan makikiyar sadaka haka kai a duba. Nan take Umar ya ce inni la ara Abdurrahman illa murtak la ara Abdurrahman illa murtakiban isman. Yace ya Rasulullah, kai fa ina ganin Abdurrahman sadakan nan da yake ta wuce lada ta koma sabo. Eh, sadaka ce ta sabo. Fama taraka li ahlihi shay'an. Ina ganin bai bar wa gida komai na abinci ba. Ya talauta gidansa ya kawo a duba wannan abu ya Rasulullah. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, sai ka san sadakar da ta gigi ta Umar, eh, wanda ya saki kuɗi har dukiyar ta gigi ta Umar, malam ba karaman magana akai ba. Nan take manzo Allah ya shigo cikin maganar ya ce hal tarakta li ahlika shay'an ya Abdurrahman, ya kai Abdurrahman, shin ka ƙyale wa iyalinka wani abu? Akwai dan abin da ka bar wa gida? Fa kala na'am. Yace ƙwarai kuwa, lallai na bar wa gida abubuwa. Taraktu lahum akthara mimma anfaqtu wa aqyaba. Ya Rasulullahi, abin da na bar wa gida yafi abin da na kawo, kuma yafi shi daɗi ma. Eh, yafi shi cancanta ma, yafi shi dacewa. Abu mafi kyawo na barwa gida na kawo dan kadan. Fa qala sallallahu alaihi wa sallam, sai lalle Umar ya kunno ma wannan wuta. Ba haka ba, annabi bai kare shi bai ce kam to nawa ka barwa gida? Sai dan ba ni labari. Qala ya ce ma wa'ada Allah wa rasuluhu min ar-rizqi wal khairi wal ajr. Kaga dai tsammanin Umar ya tabbata, gidan ya tafi ke gaba ɗaya. Wato suna karanta bukatun manzon Allah. Saboda wannan addinin da annabi yake a taimakai a taimakai, ba fa shi yake ce a taimaka ba. Da ya gina addinin, da annabi ya tashi komawa ga Allah, da me ya koma ga Allah? Kuma me ya koma ga Allah ya bari? Babu. Wannan addinin da ya gina, mu ya gina mawa, ya koma ga Allah ya ce to yanzu dai ina ganin za su iya riƙe abun su, bari in koma ga Allah su ci gaba. Ya ida sakonsa.
Yau da an ce wane taimaki addini, a'a wane ba addini, kai wane yi wa addini wani abu, gani yake kaman wanda yake taimaki addini shi ke taimako. Abinda mutane suke gani ke. Tunaninmu ya riga ya murde. Idan wani ya tashi sai a taimaki addini, sai yana ganin cewa kamar wannan yana kira ne shi a taimakai. Malam mutum ya ɗaye gidansa, ya tarkata duk abin da ke gidan, ya kawo wa manzon Allah. Nan take ke cewa ba abin da na bar masu sai alƙawarin nan na Allah da ya alƙawarin zai azurta. Allah da ya alƙawari zai ba da alkhairi mai yawa da lada, to na bar musu Allah. To yanzu kowa yayi ƙoƙarin sa, kowa yayi abin da zai iya. Wa madal jayshul islamiyyi ila Tabuka. Nan ne rundunar musulunci ta karkata ta buga Tabuka. Ana ganewa yanzu an tafi yaƙin kenan ko? Wa hunaka hadiya Abu Muhammadin bi usamin azim. Nan ne baban Muhammad wa kenan? Abdurrahman dan Auf ya rabauta da wani take mai girma, ya samu wani matsayi na azo a gani. Fakada kala waqtu salati. Ana nan lokacin sallah yayi, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ghaibun. Lokacin da aka zo za a yi sallah, annabi baya wurin, annabi ya fita. Maimakon ai ta jiran annabi, ai ta jiran annabi. Fa ammal muslimina Abdurrahman ibn Auf, wanda ya shiga gaba ya ba musulmi sallah shine Abdurrahman dan Auf. Ai malam akwai daɗi, yana da daɗi a ce ga ka da ilimi kuma ga ka da kuɗi. Ƙwarai kuwa, ga ka da ilimi kuma ga ka da ƴan ƙwandalolinka a hannu, musamman ma a wannan zamanin da aka rena addini. Ana ganewa? Idan Allah ya rufa maka asiri sai kai ta addini, wani ma bai san kana yi. To kaji, wani ma bai san kana yi ba, kai ta sai. To shine liman Alhaji ne ya shiga gaba yana ba da sallah. Alhaji ba, Alhaji Abdurrahman Na'au, babban Alhaji mai dukiya, ya shige gaba yana ba da sallah. Lokacin annabi baya nan. Walahika annabi sallallahu alaihi wasallama bihi fi rak'ati al-akhira. Annabi ya zo ya tadda shi yana raka'a ƙarshe. Annabi ya shiga ya kabbara, aka shiga da sallah tare da manzon Allah a raka'a ƙarshe. Falamma sallama Abdurrahman, qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yutimmu salatahu. Nan ne manzon Allah ya miƙe yana cika sallarsa. Falamma qadaha, bayan annabi ya gama sallah, aqbala alaihim wa qala. Annabi ya fiskance su ya ce, qad asabtum wa ahsantum, kai kun dace da sunna kuma kun kyauta. Ana ganewa? Kun dace da sunna kuma kun kyauta. Yaghbituhum an sallu salata liwaqtiha. Annabi yana yaba masu, yana taya su murna sun yi sallah a cikin lokacinta. Sun yi mai sallah a cikin lokacinta. To kaji a wata riwaya, fa arada Abdurrahman an yata'akhkhar. Nan ne Abdurrahman ya so ya koma baya, fa auma ilayhi annabi sallallahu alaihi wasallam an yi. Annabi ya masa ishara cewa in ci gaba da sallah kawai. Qala al-Mughira ibn Shu'bah. Mughira dan Shu'bah ce fa sallaitu ana wan nabi sallallahu alaihi wasallama khalfahu. Lokacin ina tare da manzon Allah, ni da annabi muka yi sallah bayan Abdurrahman dan Auf. Malam mutumin da annabi ya yarda da karatun Qur'aninsa, annabi ya yarda ya iya ruku'i, ya iya sujada, ya iya sallah, annabi ya yarda da imaninsa, in dai ba rabon shiga wuta gare ka ba, ka so wannan mutumin. Sai dai idan tsautsayin shiga wuta. To kaji, kinsa tsautsayi ne kawai na shiga wuta. Faran da eh annabi ya yarda da shi. Kai kar ma ka yarda, matsalar ka ce. Yadda ka ba ta da amfani, la tazidu wala tanqusu shay'an. Ba abin da za ta kara, ba abin da za ta rage.
Idan kaga mutum yana kin Abdurrahman dan Auf, malam, alama ce da ke nuna zai tabe a lahira. Alama ce ta rashin rabo. Hadin mutumin da Annabi ya yarda da shi, mu mun yarda da shi. Kuma kamar yadda muke maimaitawa, ba za mu daina faɗi ba. Mu ma'aunin mu da mutum shine addini. Ana ganewa ai? Ma'aunin mu shine addini. Idan mutum mai addini ne, shikenan. To kaji, kuma ko wannan siyasar da za a yi, duk wanda ya bayyana cewa ya taba gina masallaci, ko ya sayo masallaci kafe, ko ya yi wa masallaci kaza, ko ya taimaki ɗalibai sun je karatu, za mu ce ya fi amfani a zaɓe shi a zahiri. Ya fi amfani a zaɓe shi. Amma in yanzu ya yi, mun san kamfen ne. Amma in da can an san shi da taimakon addini, aka samu mutane suka amintattu suka ce lallai wannan mutum ya yi taimakon addini wuri kaza, kuma ana ganin shi yana sallah wuri kaza, yana zuwa tafsiri wuri kaza, ana ganin sa, za mu auna shi wa ya fi addini. Idan musulmai ne guda biyu, wa ya fi addini? Kuma mu matsayin mu kullum guda ɗaya ce, muna ƙara maimaita wannan. Idan ga muslim muslim, to fa ba yadda za a yi muslim da bara gurbi. Idan ga musulmi da musulmi, babu ko shakka sun fi. Musulmi da musulmi su ne gaba. Idan kuma aka ce ga musulmi da wanda ba musulmi ba, can ma ga musulmi da wanda ba musulmi ba, sai mu auna wancan ɗayan da wancan ɗayan wanda suke bayan musulman, waye fi kiyayya da musulunci, sai mu nesa da su. Dalili, wannan na iya mutuwa mulkin ya fada hannunsa kamar yadda ya faru. Mu a ƙasar mu wannan abu ne da ya faru, kuma mun ga yadda muka sha aka yi wasan kura da mu. Jama'a, muna gane wannan? Da haka muna nan mun yi bakan dokaji. Karka ce ba ruwan mu, akwai ruwan mu, muna ciki dubu dubu. Muna ciki, bari dai lokaci ne. Muna nan muna kallo. Ku gama me sunan shi, primary election. Yanzu muna kallo ne, ku gama. To kaji, saboda waɗannan ƴan siyasa, kamar yadda na sha gaya mu, addini zai amfana da komi a demokaradiyya. Eh, zai amfana, amma mu karewa kan mu cuta, wato cutan mu za su zo su yi. Ga wanda zai cuce mu 10, ga wanda zai cuce mu 5, sai mu zaɓi wanda zai cuce mu 5. Layi za mu yi a rana ma mu jefa mai ƙuri'a don ya cuce mu to 5. Ana ganewa ai? Yawa, a gane ya abin yake. Addini zai amfana. Wani abin idan suka yi hakkunya take kama ni. Mutum ya ce maka wai shi ba addini ya kawo shi ba. Kai ka san ƴan uwanka musulmi suka zaɓe ka. Duk wanda ya tsaya takarar shugaban ƙasa, duk wanda ya tsaya takarar shugaban ƙasa, to yana takama ne da ƙuri'a ƴan uwansa musulmi. Ya san idan ba ƴan uwansa musulmi a ƙasar da suka fi rinjaye, shi ba ma zai fara fitowa takarar ba. Ana ganewa ai? Idan ba ya da ƴan uwa musulmi mafiya rinjaye, to takarar ma ba zai fito ba. Ashe musulunci ya kawo ka ko ka ko kaso. To kaji, kuma za mu ci gaba da roƙon Allah ya saka da mai zaɓen tumun dare irin wanda muke yau. Wannan gwamnati mun yi zaɓen tumun dare, musamman akan shugaban kasa. Zaben tumun dare muka yi domin addinin mu cutatuwa yayi. Akwai wani ɗan uwa da yake gaya mun cewa ya biya aikin haji shi da matarsa miliyan 1.5 rabi. Suna ganin har canji za a ba su musu gata, yanzu an ce kusan miliyan 2.5 ya ci ko miliyan 1 ɗaya. Ko mai ƙaramin ƙarfi ne. A ce aikin haji sai ƙara nisa yake mana, mu da ba mu je aikin hajjin nan ba dole hankalin mai tashi. Hankalin mu tashi yake. Wallahi yana daga cikin abin da ke tada hankali kullum ga duk wanda bai taɓa yin aikin haji ba. Sun kana ganin miliyan 1 ce, ya za ka kukuta ka kukuta kai a dashe ka tafi. Abin sai ya tafi miliyan 1.5. A waye gari musulmi ya zo, maimakon a san hanyar da abin zai kara ƙasa, sai kuma san me yake kare. Ina amfanin sa? Abinci ba a ji sauƙi ba, ibada ba a ji sauƙi ba, wannan ba daidai ba ne, kuma dole a faɗi wannan. Idan muka san haka za a yi, wallahi ba mu zaɓa shi. Wallahi ba mu yi. To me amfanin sa? Dama tsammanin mu kenan addinin mu ya amfana, al'ummar mu ta samu sauƙi, sai ba a samu abin da ake nema ba. Zan faɗa ce an ce maka tsoron wani muke ji. Na sha maimaita muku wannan, ba wanda muka karɓi kwabansa. Babu shi, shi yasa muke faɗin abin da muke faɗi gaba gadi.
Saboda ba kuma kowa a hannunmu. Idan kai daidai mu faɗa, idan kai ba daidai mu faɗa. To kaji wancan shugaban kasan da ya rasu shekara 2, mai sunan shi? Umar Musa. Har yanzu akwai afaru da yawa addini, akwai abin da zaka nuna inda yake miki addini, kuma ba yawan surutu, ba magana, sai dai a ga aikin kafa. Addini ya amfana, al'umma ta amfana. Kuma ni ina cikin wanda ban zaɓe shi ba, tsari ban zaɓe shi ba, amma da ya fara kirki sai na zo na so shi. Domin wa an yuhibba lillahi, ka so mutum dan Allah, wa yabghada lahu, kuma ka ki mutum dan Allah. Tunda ban san zuciyar shi ba, kuma ban zaɓe shi ba, ko ban ce a zaɓe shi ba, amma da ya zo fara kirki to sai na dawo ɗaya daga cikin masu son shi, kuma suna goya mishi ba. Ana gano wannan ai. Idan mutum ya zo da kirki sai ku ba shi goyon baya, in ya zo da rashin kirki sai ku ƙyale shi kan ya tsarata. To kaji, Allah ka ba mu mafita. Amma addini ne yana shan wahala. Musulunci bai samu komai ba a wannan gwamnati. Musulunci dai bai samu komai ba, amma kuma shi musulunci ne yake tsaye aka kawo wannan gwamnati. Musulunci da musulmi da malamai da bayin Allah musulmi da kudinsu da lokacinsu, amma ba abin da suka samu. Mu ba cewa muka sai an ba mu kuɗi mun kashe ba, amma muka cewa aikin hajjin nan an sauƙaƙa shi. Duk wani abin da tallafi zai shigo a samu sauƙi a yi, a san yadda za a siyo abinci jama'a su samu sauƙi, shi ne abin da muke faɗi. Yanzu ga waɗannan suna ta farmiya, ba mu san wane ne ba wane ne ba, sai dai muna roƙon Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Allah kar ka ban mu da dubaran. Ya Allah mun tuba, mun daina cewa sai wane, mun daina, amma za mu duba wanda muke gani a iya tunanin mu wane ya fi sai mu gani shi. Ana gane waye. Sannan kuma muna ƙara jan kunni. Alhamdulillah da na tuna wannan. Waɗanda ba su da katin zaɓe su je su nemi katin zaɓe. Waɗanda ba su da me katin zaɓe su je su nemi katin zaɓe da wuri, dan wannan karan aikin da kake gani ba kaɗan ba ne. Na biyu, masu cewa su ba za su yi zaɓe ba, wannan kuskure. Waɗanda suke cewa su ba za su yi zaɓe ba saboda ba a yi musu amfani ba, ba mu zarge ku ba. Duk wanda ya ga abin da aka yi musamman a wannan tafiyar, zuciyar shi za ta kare, ya ce kai na ma daina zaɓa. To ba daidai ba ne, za mu ci gaba da yi, kuma za mu ɗaya ba tsammani ba, la taqana min rahmatillahi. Za mu ci gaba da zaɓa, za mu sake gwada wani kuma mu gani. Duka muna yi ne a babin lalura har lokacin da Allah zai kawo mana mafita, musulunci ya zo da tsarin. Wanda bai da katin zaɓe ya yi, wanda ya ce ya fasa zaɓe ya haƙuri ya zo ya zaɓa, kuma in ya tashi zaɓen ya zaɓa don Allah. Idan Allah ya sa shugabanni sun duba wanda aka ga ya fi dacewa aka ce ayi biyayya din ayi. Jama'a muna gane wannan. Idan shugabanni sun nuna wanda za a yi, idan kuma abin ya koma na wasan yara kowa ita kansa, to sai a tafi a haka. Allah ka ba mu mafita, Allah ka ba mu mafita. Yanzu dai ga tafiya ne. To kaji ga ta nan yanzu a nan dukiya ba, subhanallahi. Allah ya gyara zukatanmu. Mughira dan Shuba ya ce na yi sallah bayan Abdurrahman, ni da Annabi sallallahu alaihi wasallam mun yi sallah bayan Abdurrahman na Auf. Ma a'zamahu min sharafi lam yahza bihi ahad an yusalli Abu Muhammad bi sayyid al-a'immati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu daukakar da tafi a ce mutum ya rabauta, ana ganewa, da sallah, wato yayi annabi sallah. Abu Muhammad shine Abdurrahman na Auf. To ba darajar da tafi a cikin darajojin da ya samu a duniya a ce yau yawa annabi sallah, shi yawa annabi sallah. To kaji, wannan falalar ba ta taba jin yan shi'a sun fade ta. A ce daga cikin falalar bayan Allah Abdurrahman na Auf annabi ya sallah bayan shi, dan shi'a bai faɗin haka. Walamma tara nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam ar-rafiq al-a'la, lokacin da aka ba annabi zabi, ya zabi komawa ga Allah, kana Abdurrahman Abu Muhammadin aminan ala lisani. Abu Abdurrahman, Abu Muhammad Abdurrahman na Auf shine amintaccen manzon Allah akan matarsa. Annabi ya yarda da shi. Wana idan bana nan ka kula da iyalina. Ana ganewa? Ba wai idan na yi tafiya ba, idan na bar duniya. Annabi ya yarda da shi. Kaji irin manya-manyan sahabbai Amma annabi ya yarda da shi. Idan kaga kana da wani dan arziki arziki a hannu, har aka gano cewa wani ana kyautata ma zato, in aka ce kai aiki kaza na alkhairi za ka yi, ka gode wa Allah. Kila akwai ire-iren ka mutum 10 ko 20 ko 30, ba a nuna kuwa ba, sai aka nuna ka, gode wa Allah. Allah ta'ala ya kara musu yadda. Yaqumu bi masalihinna wa yaqdi hawaijahunna. Abdurrahman dan Auf yakan tsayo akan hidimar iyalan manzon Allah, yakan biya bukatunsu. Fa yakhruju ma'ahunna idza kharajna, duk inda za su kafa su mahash, to ai uwayensa ne matan manzon Allah ba, wa azwajuhu, matan manzon Allah uwayen mu'mini. Duk inda suka sa kafa Abdurrahman dan Auf yana nan tare da su. Wa yahujju ma'ahunna idza hajajna, yakan tafi da su aikin haji idan za su yi aikin haji, shi ma sai ce zai yi aikin haji, sai tafi tare da su. Wa yasiluhunna bi a'zamil uqiyat, yana sada zumuncin matan manzon Allah da mafi girman kyaututtuka, wal hibat, da ainihin kyauta. To kaji malam, yau mu ɗan zamanin nan da a ce lokacin mu annabi yake, in dai haka halin mu yake, annabi ya rasu ya ban matansa a hannun mu sai mun ji kunya. Yadda muke da rowa yau, abu kadan za ga mun kasa hadawa, a ta neman taimako, a ta neman taimako, ya ki haɗuwa. Kamala in dai mu za a mutu a barwa matan annabi kunya za a ji. To kaji, tun daga addinin Allah kullum ana tallan shi ya gagare mu, ko ya gagare mu, sai dai a faɗi yau, gobe a faɗi, jibi a faɗi. Haddatha Abu Salama ibnuhu an Aisha radiyallahu anha. Dan gidan Abdurrahman Abu Salama, haka ne ko? Ɗansa ya ce ga wani labari daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, domin laysal khabaru kal aya. Sai bawo shi ce gani ya kuri. Yanzu wanda za ta yi magana matar manzon Allah za ta ba da shaida akan Abdurrahman, take cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama kana yaqulu, annabi ya kasance yana faɗa, inna amra kunna la mimma yahummu. Idan mimun ce, idan ko ba mimun bace to la hamman yahummu ne, idan ha'un ne, mimun ne ko? To al'amarinku bayan komawa ta ga Allah abu ne da yake damuna. Malam, duk mutum dole ya damu da makoman iyalinsa bayan bai. Ana ganewa? Duk mutum yana kula da makoman iyalinsa bayan bai. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ummuna Aisha take ba mu labari, al'amarinku yana damuna idan bayan bana nan ya za a yi min ba'di. Walan yasbira alaikunna illa as-sabirun. Babu wanda zai iya haƙuri ya ɗauki ɗawainiyar ku sai masu haƙuri. An gane magana? Yanzu Abdurrahman ɗan Auf yana cikin waɗannan masu haƙurin. Ummu Aisha tace tabbas Annabi ya faɗi gaskiya. Ba wanda zai iya haƙuri akan ɗawainiyar matan Annabi illa sabiru, sai masu haƙuri. To kaji mata tare ya rasu ya bari ko? Su tara, mace tara. Yanzu da za a samu wani limami a nan arewacin Najeriya cikin Hausawa ya mutu ya ban mata huɗu ringis, sai ba mu muka ce tara mata ba. Ƙarshe maimakon a taimake su sai a koma zagin sa bayan ya mutu. Ana gane magana? Za ku daina muku misali da Yarbawa, in dai wajen taimakon addini da dukiya sun sha gaban mu nesa, sun mana nisa. Wani limami ne, wannan na san shi kuru-kuru, limami ne a ƙasar Yarbawa, amma shi ba haushi, yana musu limanci. Allah ya jarabce da wani rashin lafiya. A wata ɗaya sai a kashe 300,000. Duk a wancan lokacin ƙasashe ko an kai shi daban-daban. Haka suke wannan wahala da shi, suna ɗauke da shi da matansa huɗu da ƴaƴansa gaba ɗaya, da rashin lafiyarsa da damuwarsa duk suke ɗauka. Wanda a ƙarƙashin zaman shi ƙarƙashin Yarbawa na ya samu arziki na rayuwa. Ana nan sai Allah ya karɓi rayuwar wannan limami. Bayan limamin ya rasu, Ba su ce wa iyalinsa komai ba, sai dai a ga an sauke abinci, an zo an sauke kuɗi, sai da aka samu kamar wata 6. Tunda yanzu an sa sabon liman, ana so a kawo shi masallaci, kuma nan zai zauna gidan masallaci kenan, za a fitar da waɗannan ko? Tunda mutanen nan jihar Kaduna suke. Matan kowace ta nemi gida a inda ya mata a jihar Kaduna, duk tsadar wuri ta nemo gidan da take so a kai mata nata. Yarbawa suke wannan, ba wuce bai yi wannan. Sai dai ka kori liman ya ci mutuncinsa. Ina gaya muku wannan saboda ni din Bahaushe ne. Cikakke halinmu ne nake faɗi. Kowace mace ta nemo gida a wuri mai tsada a kai mata. Sannan ƴaƴansa gaba ɗaya har kowane mace da namiji sai sun yi university, wannan masallacin zai ɗauka. Masallacin zai ɗauki nauyi tun daga firamare, wanda yake sakandare da inda ya tsaya har sai ya gama jami'a, wannan an wuce wannan. Sannan duk watan duniya ga albashin da suke ba matan. Sannan duk abin da aka tashi na zakka da alkhairi, sai wannan sai ya zama dalilin arzikin matan. Zan kai ka masallacin da gidan su limamin tun daga family house, keke da keke na sani. Yanzu waɗannan mutane a jinjina musu ko ba a jinjina musu ba? Yarbawa ne suka yi wannan. Abin da sa nake cewa Yarbawa, kila ko Bahaushe ya yi zuciya. Ana gane wai ko ma yi zuciya. Haka muke. Muna magana da wani ɗan uwa, ina gaya masa muna tattaunawa kan irin wannan experience. Nace ni akwai inda na zauna ina karantarwa na fi shekara 15. Mutanen kakab ba wanda ya san gidana. Babu wanda ya taba zuwa ya ga inda nake zama. Ina ma da gidan zama. Ƴaƴana na zuwa in karantar da su, da matansu, da ƴaƴansu. Ana ganewa da su karantar, amma ba wanda ya san gidana. Ai kun ga shine awwalul fashal ai. Gidanka ba wanda ya ga ya cancanta ya ga ina ma kake zama, ya ma halin da kake ciki. Kuma nakan yi rashin lafiya sati ɗaya sati biyu ba a gani ba. Sai dai in ka dawa ce ah an ce kwana biyu an ce baka ji daɗi ba ko ya jikin. Wannan mai hankalin ciki ne zai tambaye ka, mara hankali sai dai ku ɗora inda kuka tsaya. Wannan shine rayuwar malam Bahaushe da yadda yake abin nan din mai kula da addini. Kuma da za a ce mahaifinsa ya mutu ko mahaifiyarsa ta mutu, kai ne farkon kira. Kuna ganewa? Kai ne farkon wanda zai kira. Da Ustaz haka muke. Waɗancan mutanen kuma yadda muka faɗe su haka suke. Haka Allah ya taimake su. Mu kuma Allah ya ba mu zuciya, Allah ya sa mu gyara. To haka dai ya ci gaba Abdurrahman da Auf. Kuma taqulu Aisha, Aisha take cewa wancan Abu Salma yaron Abdurrahman dan Auf ko tace saqallahu abaka min salsabilil janna. Yaro tsakaninmu da ubanka sai addu'a, mutumin kirki ne, Allah ya shayar da shi ruwan salsabil na aljanna. Turidu Abdurrahman ibn Auf, tana nufi Abdurrahman na Auf. Wa kana wasala azwajin nabi sallallahu alaihi wa sallama bimali. Haka ya taimaka wa matan manzon Allah da wata dukiyar da bi'a bi 40,000 da aka saida ta kasuwa sai da ce dinari 40,000. Wa marratan ukhra, a wani lokacin daban, ausa bi haqiqatin li ummahatil mu'minina. Yayi wasiya a ba uwayen mu'minai matan manzon Allah a ba su wata gona, wanda wannan gona bi'at bi 400,000. 400,000 aka saida ta. Kai wasu mutane sun ji daɗi. Wa ragaba kullu hadha, kai duk da wannan yawan dukiya kana mutawadi'an, mutum ne mai kankan da kai, marra'ahu la yufarriqu bainahu wa bain mamaliki. Duk wanda ya gan shi bai ganin bambanci tsakaninsa da bayinsa. Wa kada utiya zata yawmin bi ta'amin. Wata rana an zo Abdurrahman da Auf da abinci, wa kana sa'iman, yana ainihin azumi, fa nazara ilayhi thumma qala, ya duba abincin nan ya ce kai, irin wannan abinci haka, laqad qutila Mus'ab ibn Umair wa huwa khairun minni. An kasa Mus'ab dan Umair ya fi ni alheri. Kuffina fi burdatin kin khutiya ra'sahu ko badat rijlahu. Ai rufe shi ne da wani dan bargo.
Idan aka rufe kanshi sai kafa ta bayyana. Wa in ghutiya rijlahu ba da rasuhu, idan an rufe kafa sai kai ya bayyana. Thumma busita lana min ad-dunya ma busit. Bayan mutuwar su aka buɗe mana duniya, arziki ya zo. Wa kada khashina an takuna hasanatuna qad ujilat ilayhi. Yace damuwar mu tashin hankali kada ya zama rabon mu na lahira ne Allah ya biya mu a nan duniya. Abinda nake tsoro kenan. Thumma ja'ala yabki, ya ci gaba da kuka hatta taraka ta'a, sai da ya bar abincin nan gefe. Walamma hadarahu al-ajal, to yanzu ga Abdurrahman ya zo mutuwa. Ana ganewa? A lokacin da Abdurrahman dan Auf ya zo mutuwa, ausa bi 50,000 dinar fi sabilillah. Yace a cikin dukiyarsa ya ba da dinari dubu nawa? Dinari 50,000. Eh, 120,000 sau 50,000. Kai wasu mutane. Wa ausa liman baqiya mimman shahida badaran. Yace ina sauran waɗanda suka halarci yaƙin farko, yaƙin Badar, ina taron mutanen nan masu daraja, bi kulli rajulin 400 dinar, kowa a bashi dinari 400, dinari 400, 120,000 sau 400, kowane mutum ɗaya. Su nawa ne? Wa kanu mi'atan, su kuma su 100 ne. Ina da mu gane magana ba. 120,000 sau 400 nawa kenan? 120,000 sau 400, 48 million. Eh, miliyan 40 da nawa? Da takwas. To ya ba mutum 100. Mutum 100 ya raba mawa. Fa aka zuha, kowa ya karɓa, kuma koda kana da wadata sai ya baka, saboda falalarsu ya kalla. Akwai abin da ake wa masu falala, akwai kyauta ta musamman, kyauta ta girma da ake wa wasu mutane masu falala. Ana ganewa ai. To dan haka ya ɗauka ya ba su. Wa akaza Usmanu fi man akaza. Usman dan Affan yana cikin wayanda aka ba. Ana ganewa ai. Ai kaga ko babban mai kuɗi ne, amma aka ba shi tunda shi yana cikin wayanda aka raban Badar da su. Malam, wasu mutane masu arziki sun more arzikin su, wasu ko sun yi dakon kuɗi a duniya. Za su yi bayani a kabari da filin alkiyama, domin kuɗin bai wasu amfani komai ba. Eh, wasu kuɗin su na delegate ne, wasu kuɗin su na bokaye ne. Wani delegate ba kuɗi, wani bokaye ba. Addini na kuka ya hana addini, addini na cikin wahala ya hana addini. Abinda ba haushe yake, duk wanda bai share masallaci ba sai share kasuwa. Idan baka ba addini ba, za ka ba delegate, za ka sai ticket miliyan 100. To kaji, ka je ka tambayi duk waɗanda suka sai ticket miliyan 100, tsakani ga Allah cikin ku akwai wanda ya taɓa ba addini miliyan 100? Wanda ya taɓa tsige miliyan 100 ba addini? To kuma mutum ya ba da miliyan 100 ma bai ma je takarar ba, an soke sunan shi. Eh, kaga abu ya tafi banza a banza. To kaji, sannan banda wannan, daga cikin abin da zai baka mamaki, wani za a iya kada shi yayi asara. Wallahi malam, yadda ake faɗan mutanen mu da rowa, haka mutanen mu suke. Mutanen mu ba faɗi da gaske, mutanen mu suna da rowa. Sai idan wani abu ya taso ne na abin da ya shafe su su, amma ba da addini. To kaji, ai idan an ci gaba sai ai tona tone, sai dai a rufe karatu a wuce. Da aka kasa karasa masallacin Sultan Bello, ba bai rabe ya tsallako ya karasa shi ba, daga can garin sai ya tsallako ya zo karasa. Mu kuɗin mu ai na aure ne na ƙara ko ba gane ba. Masallacin Sultan Bello can wancan shekaru ko yi tsallako yayi. Kawai mu matsalar mu da su kaɗanci, mutum ya fifita kabila akan ɗan uwansa musulmi. Wannan abin da za su iya cire shi a zuciyarsu, malam, mutanen nan suna da alkhairi. An fahimta ai, sun dan himu wannan. Eh, mu yanzu a ce maka mutum musulmi ne ma dan iya yarda da shi, Shi yanzu yana iya fifita wanda ba musulmi ba a yaran su ɗaya, ya fifita shi kuma akan kake musulmi. To nan ne kuma kuskure. Kaga an saba da alwala'u wal bara. Ana ganewa? Nan ne matsalar su take. Kuma muna faɗa musu wannan ne bil haqqi. Muna ga musu amanatan, shine babban matsalar mu da su. Fifita wanda yake yaran ka ɗaya da shi akan wanda addini ya hada. Jama'a, muna gane wannan kuskure. Amma in ba haka ba, addinin nan sun tallafa mashi, malam. Kuma ko yanzu, malam, sun fi mu ƙoƙarin ba musulunci kariya. Duk arewacin Najeriya da musulmi ba mu da wata ƙungiya ɗaya da take fito na fito da kafirai kamar yadda wannan ƙungiyar take, Muslim Rights Concern, MURIC ɗin nan. Ita ce yanzu ma sautin idan an dogari addinin ta fito ta rama, idan an faɗi magana ta fito ta faɗi. Mu ba mu iya yi, tunda ba mu iya shirya lauyoyi, ba mu iya shirya kaza, ba mu iya shirya kaza. Alƙali yana ganin shi alƙalancin shi ba na taimakon musulunci ba ne, musamman mutanen arewaci haka. Lauya yana ganin lauyancin shi ba na addini ba ne, injiniya na ga injiniyancin shi ba na addini ba. To haka ake. Da haka sai mun gyaru. Ga wasu nan sun tara kuɗi, kuɗin na musu amfani. Allah ka sa mu fahimta. Wa awsa bi alfi farasin fi sabilillah. Haka ya wasiya da doki 1000, ya ce a raba doki 1000 saboda Allah, bayan Allah su ci gaba da zuwa yaki akai. Wa kallafa malan aziman, ya bar dukiya mai yawa. Min zalika zahabul qut'a bil fu'us. Kai, daga cikin abin da ya bari, ya bar zinarin da sai an sa gatari yake ballawa. Wato yawan ba addini dukiya baya sa ka talauci. Kun gane ma'anar? Yawan baiwa addini da yawan taimakawa mutane bai sa ka talauci, sai dai ma ka ƙara gaba. Sai da aka sa gatari ana balla zinarin da ya bari, hatta majalat aidin rijali min, sai da aka wayi gari hannayen maza yana yin bororo. A sa gatari ai ta sarar zinari ana kwantalar shi, hannun maza yana bororo duk a cikin zinarin da ya bari. Sai ka ce wani dutse ne. Kai malam, wasu mutane Allah ya taimake su. Ya Allah, mu ma ka ba mu zuciya. Eh, ya Allah, ka ba mu dukiya, ka ba mu zuciya. Eh, kar ka ba mu dukiya ba zuciya. Eh, ya Allah, kar ka ba mu dukiya ka ba zuciya, ka ba mu dukiya, ka ba mu zuciya. Wa taraka alfu ba'irin, ya bar raƙuma 1000. Kamar lissafin raƙumi 300,000 uku so 1000. Raƙuma 1000 wa mi'atu faras, dawaki 100, wa salasatu alafi shatan tar'a bil baqi, da ainihin tumaki 3000 suna nan suna ainihin kiwo a nan baqiya. Wa kana lahu arba'u niswatin, kaji maza, yana da mata huɗu. An gane ai, ya mutu ya bar mata huɗu. Sai ka zauna da mata ɗaya tak shekara 30 ko 35, kana yan dafe dafe, kana yan dabaru. Kai ƙoƙari ka ƙara. Mata sun yawa, da zawarawa da ƴan mata, ka taimaka ka ƙara. Aure yanzu ya koma taimako. Amma a nuna maka mutum a ce ya shekara 20 da mata ɗaya ko 25 da mata ɗaya, haba jama'a, a yunkura, Allah ya ba da iko. Ya mutu ya bar mata huɗu, mata huɗu, ina ƙara maimaitawa. Sannan bari ka ji wani abu. Wa warithat kullu wahidatin 80,000, kowace ta gaji dinari 80,000. Mata huɗu, dinari 80,000 kowace mace ta gada. Mata huɗu. To kaji, masha Allah. Hani allaka duniya ya aba Muhammadin, kai muna ma murna ka ji daɗin zaman duniya ya kai baban Muhammad Abdurrahman Auf. Faqad adrakta safwaha wa sabaqta kadaraha, ka hadu da alherin duniya, sannan ka girme ma ko ka sha kan wahalar duniya. Wa tuba lakal janna, kai muna maka murna samun aljanna, muna maka murna da annabi ya lissafa sunanka cikin ɗan aljanna. Ya man kutibat laka sa'adata, kai ya kai wanda Allah ya rubuta wa rabauta. Wa anta fi batni ummik, tun kana cikin mahaifiyarka. Wala ni'mal qudwat anta lil aghniya shakirin. Kai madalla da kai ya kai Abdurrahman na Auf, A matsayin jagora abin koyi ga masu kuɗi. Allah ya sa masu arzikin mu su koyi da kai. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.